بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 21 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 22 ga watan 11 shekara 2024. Wannan kuma shine ƙasar na 109 insha Allah cikin karatun da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Riyadus Salihina na al'imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azata mu karatun hadisan manzansa da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu ne daga nan Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Ciro Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadisi makanta ce da Malam Albani asasa domin da awasa, da fatan Allah da nufi, Allah ji malamu kuma Allah sa mu kare lafiya. Makon da ya gabata mun kwana a babu istihbabi ziyaratul quburi lirrijali, ko mun karanta hadisin farko, za mu karanta na biyu. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kullama kana laylataha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yakhruju min akhir al-layl ila al-baqi. Daga Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya kasance kullama kana lailatuha, duk sanda daranta ya zo, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana kwananta ya kewayo, ya khruju min akhiril laili, a ƙarshen dare manzon Allah na fita ila albaqi, zuwa ga albaqi. Ita albaqi sunan makabarta ce a garin Madina. Fa yaqulu, sai annabi ya ce assalamu alaikum. An yi wani katin ko? Yawwa. Wa an bin Abbas ne ko? Wa an Buraida ko? To, wa an Buraida radiyallahu anhu, daga Buraida Allah ƙara masa da ƙale ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kasance yu'allimuhum, yana karantar da su, idza kharaju ila al-maqabir, idan suka fita zuwa makabartu, an ya qula qailuhum, mai magana cikin su ya ce assala, ma'ana kowa daga cikin zai faɗa, ba wai ɗaya zai representing ba ne, kamar da mai wani ya faɗin haka, an ya ƙula ƙa'iluhum ko kowanne wanda zai magana yake da magana ba kurma ba ne, shi ya ce assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku mutanen wannan gari ko wannan gida na muminai, wal muslimina da musulmai, wa inna insha Allahu bikum lahiquna, kuma mu ɗin nan in Allah ya so muna nan muna masu riskarku, shine lahiquna, sun muna masu riskarku. As'alullah lana wa lakum al'afiya, ina roƙa wa kaina, muna roƙa wa kanmu da ku, muna roƙa mana lafiya, shine as'alullah al'afiyata lana wa lakum, muna roƙon Allah lafiya da mu da ku. Ma'ana wato duk wasu matsaloli da su zama mana tarnaƙi, muna roƙon Allah ya ba mu waraka daga waɗannan matsaloli ɗin, azabar kabari, tambaya, keke da keke, duk shi daga cin salamatu. Ina fatan fahimta, shi na Allah lana wa lakumul Lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Shi yasa aka ji Bahaushe yana magana cewa Allah ka sa mu gama lafiya. Ita gama lafiya ba abu ne mai sauƙi ba, sai dai Allah ya taimaki mutum. To Allah ka sa mu gama lafiya. Sannan wannan ga cin dalilin da yasa cewa makabartar musulmi ta musulmi ce zalla, ba a birnin kafirai a ciki. Domin assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimi ce wan nasi ba, ballantana a ce kafirai ma sun shigo. A'a, mu'mine da kafirai. Da haka makabartar musulmi daban, ta kafirai daban. Ko irin abin da ake a ƙasashen kudancin Najeriya ya kamata a ce an canza. Da ce ka san su yadda ake shine makabarta ce guda ɗaya ce, amma sai a raba a ce can ɓangaren shine na musulmi, nan ɓangaren kuma na kafirai, amma duk makabarta guda ɗaya ce. Da haka wannan kwarmiyar azaba da kafirai suke sha tana cutar da wancan musulmin da ke kwance a wajen. Da haka kamata tun da za a zana plan na town ɗin, sai mu ga masa to mu musulmi ba mu haɗa makabarta da kafirai. Ina fatan fahimta. A ba mu tamu daban, ko ina take shikenan a ware, ba a mix ɗin kafiri da abin nan. Allah ya sha mu dace. Wannan hadisi rahu Muslim. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, da gairu Abbas Allah ƙara masa yadda, ƙala ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama bi quburin bil Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya wuce wasu kaburbura a garin Madina. Faqbala alaihim bi wajhihi faqala, sai fuskanto su da fuskar shi ce da su assalamu alaikum ahla diyar ahlal quburi, amince Allah ya tabbata gare kuwa ku waɗanda ke cikin wannan kaburbura, yaghfirullahu lana wa lakum, Allah gafarta mana ya gafarta muku, antum salafuna, ku ne magabatan mu, ku riga mu, wa nahnu bil athar, mu ma muna biye. Ina fatan fahimci wannan abin. Wannan rawahu Tirmidhi wa qala hadisun hasan. Tirmidhi ce hadisi ne kuma ingantacce, wato hadisi ne hasan. Wannan yana kantar da mu musabancin ziyara zuwa ga makabarta, sannan kuma ga abin da ake faɗa in an je makabarta, kowa zai iya faɗa. To in aka je makabartar kafare ana faɗin haka? Babu, ba faɗin haka. Hasali su kafare cewa aka in ka san wani da ya shahara kafirci ma, kai mai gatse, kai mai bishara da wuta. Babu karahati tamannil maut. Wannan babu zai bayan na karhanci ko haramcin mutum ya ringa burin mutuwa. Tamanni al-maut, burin mutuwa, bi sababi durrin nazala bihi, saboda wata cuta. Addur shine almarat, saboda wata cuta da ta sauka a gare shi, saboda rashin lafiya. Kun ga malamin hikima. Amma babu laifi mutum ya burin mutuwar shahada. Za ta fi jihadi, kai fatan Allah sa a tafiyar nan kai ma kai nasara kai shahada. To ba wannan ake magana ba. Amma ciwon kansa ne, ciwon wane ne ya damu, ta ce shi har gara ma ya mutu, shi wannan ciwon kaza, to shine ake magana babu kyau. Sai ce li khawfil fitnati wala ba'sa bi li khawfil fitna fi din. Babu laifi mutum ya burin mutuwa idan ya ji tsoron fitunuwa a cikin addininsa. Ma'ana zamani ya rikice malam, shibohi sun yawa, ko kuma an hana mutum addinin sakat kaza da kaza. To ba dan wai wani saboda wani burin mutuwa, to wannan babu laifi. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce la tamanna ahadukumul mauta, kada wani sake ya burin mutuwa. Shine la tamanna, lamun nahi ganun tawkid can a gaba, a hir wani sake burin mutuwa. Sai ce imma muhsinan, idan mutum rai ko dai ya zama mai kyautatawa ne, mutumin kirki shine muhsin, yana kyautata ayyukansa, fala allahu yazdadu, mewa ya ƙara kyautatawan, ya ƙara samun promotion a aljanna. Wa imma musi'an, ko kuma ya zama mai munana aiki ne, fala allahu yasta'atibu, to mai yiwa wannan mutumin ya dawo ya nazari ya tuba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, hadisi da Imam Bukhari da Imam Muslim duk su fitar da wannan hadisi din. Jama'a kun gane? Wato ɗan biyu ne dai, ko dai ka zama mutumin kirki ko na banza.
To duka bai halasta ka burin mutuwa saboda rashin lafiya ba. In kai na kirki ne, ƙarin rayuwa za ta ƙara maka dama ne ƙarin aikin kirki din. In na banza ne, maiwa Allah baka sa'a ka tuba, sai Allah ya shafe maka sakamakon wannan tubar da kai. Malai ce wa hadha lafzul Bukhari wa fi riwayati li Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu. A wata riwayati Imam Muslim daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kale ce: la yatamanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku ya sake burin mutuwa, wala yad'u bihi, kada ya addu'a da cewa mutuwa ta sauko, min qabli an ya'tiyahu, kafin mutuwa ta zo da kanta. Innahu idza ma tanqata amaluhu, ya sani idan ya mutu fa aikin shi ya tsaya kenan, aikin shi ya katse, ba zai ci gaba ba. Wa innahu la yazidu almu'minu umruhu illa khairan, kuma yadda lamarin ke, mumini rayuwarsa ba ta ƙara masa komai sai alkhairi. Duk kwana ɗaya ƙarin alkhairi ne a gare ka kai mumini. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Daga Anas, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce: la yatamanna yanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku ya sake ya burin mutuwa, ma'ana ya burin ya mutu, lidirrin asabahu, saboda wani ciwo da ya same shi. An fahimta? Lidirrin asabahu, saboda wata cuta da same shi, ko matsatsi, ko irin talaucin nan ma da ake fama, duk shi ma ai durrun ne ko? Yawa, to duka irin su. Bayan kan labudda fa'ilan, idan zan mutum ba makawa sai yayi wani abu da yake ganin samu relief, to fal ya kule ce mana: Allahumma ahini ma kanat alhayatu khairan li, ya Allah ka rayar da ni matuƙar rayuwa ita ce alkhairi a gare ni, wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li, Allah ka anshi raina idan zama ansarar na shine alkhairi a gare ni. In har ta kai mutum sai ya wata magana, to abin da ya kamata mutum ya faɗa kenan. Kaga mutum dai duk a nan ya ƙara mai da lamarin zuwa gawa, zuwa alimul gaibi wa shahada. Shi ma na hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Qais bin Abi Hazim qal, da Qais ibn Abi Hazim ya ce: dakhalna ala Khabbab bin al-Arat, mun shiga wajen sahabban manzon Allah mai suna Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. Na'uduhu, mun je dubiya, mun je dubo shi. Wa qad iktawa sab'a kayyatin, alhalin an mai lalas guda bakwai. Iktawa, alkayyu shine lalas, shine a sa ƙarfe a wuta a Nana mutum a inda yake ciwo ko. Wa qala, sai ce: inna ashabana alladhina salafu madaw, lalle abokanmu alladhina salafu suka gabata, madaw, sun riga sun shuɗe. Walam tanqushumud dunya, duniya bata tauye su da komai ba. In gani yana share irin su Mus'ab bin Umair, irin su Sa'ad bin Mu'adh, irin su waye, ce waɗannan sun riga sun gabace musu, sun shuɗe, bas duniya ba ta masu ba ta wani tasiri a kansu ba. Wa inna asabna ma la najidu lahu mawdi'an illa turab, gashi mun samu abin da ba inda za mu saka shi sai a ina? Sai a ƙasa. Yana fa mun samu dukiya ta yadda ba za ka iya ba a ce jihadi ba, domin gwamnatin akwai kuɗin jihadi ɗin ba kaza, sai dai ka je ka ta gina gidaje. Kun gane ko? Ko kuma mene, ya samu ya haƙa ƙasa ya ɓoye saboda gudun ɓarayi. Ɗayan biyu kenan fassara wajen, ko dai sai dai gini ko kuma sai abu ne. Sai ya ce to walaula annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama nahana an nada uwa bil mauti, ya hana mu mai burin mutuwa, mu roƙi Allah mu mutu ba, la da'autu bi, da na roƙi Allah mutuwa din. To kun gani sabai suke girma maganar manzon Allah. Shi a nashi tunanin lokaci yayi ne roƙi Allah mutuwa din, to amma tunda annabi ya hana shi sa ba zai ba. Ba wanda ya zo ce mai dole kaza dole kaza, kawai sanin annabi ya ce ka burin mutuwa, to shikenan ya wadatar kawai. Wannan su ne salafuna, su ne as-salafu salih da kake ji din malam. Summa atainahu marratan ukhra wa huwa ibni haidan lahu, sannan muka zo wajen shi wani lokaci daban yana gina, wato yana gine lambunsa.
Ya bani haidan lahu, yana gina wani lambu nasa. Alhaid shine katanga ke wani lambu. Faqala, sai ce, innal muslima la yu'jaru fi kulli shay'in yunfiquhu. Dan adam musulmi ana ba shi lada akan duk abin da zai kashe kuɗin shi a kansa, illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha turab, sai fa abin da ya sanya shi a wannan ƙasa din ba za a ba shi lada ba. Dan ka gina gida, lada nawa kake da shi? Eh, ba ka lada dan ka gina gida ko? Balantana kai ta gina bai. To wanda ya ɗauka ya kai banki ya ɓoye fa, lada nawa ke da shi? To amma in kai matarka ɗinkin sallah kawai, yaranka kaza, ka duba masallaci gulob suna ka ce kaso, duk wannan akwai lada a cikin su. Shi ne ke shara ka ya ce wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim su fitar da hadisin. Hadha lafzun riwayat Bukhari, wannan lafazin na riwayat Imam Bukhari ne. Allah ya samu dace. Don haka jama'a, babu kyau burin mutuwa, amma burin shahada yana da kyau. Sannan burin kuma idan an kai yanayin da fitina ta addini ta jagwale, to mutum zai iya addu'a cewa ya mutu, kamar da annabi kan yi addu'a cewa, ya Allah, idan ka idza aratta fitnata qaumin fatawaffana ghayra maftuni. In ya Allah, idan ka nufin fitinar wasu jama'a, to Allah ka anshiran mu ba a cikin fitina din ba. To wani malamin suka ce ya halasta kenan. Allah shi kyauta. Kamar halin kusan da muke ciki, banda Allah ya sa malamanmu a Najeriya tsayin daka suke a kansa, maɓarnata su yi, malamai su ba da amsa, suna yi, ana yi, ana kuma fahimta. To da sai a ce an shiga halin da za a yi fatan mutuwa din, saboda wannan ya zo kaɗawa kace kace bid'a shi ƙaraura a siya, wani ɗauko shirka ya kaɗa mata ƙaraurawa a siya, wance ɗauko zindiƙanci ya kaɗa mai ƙaraurawa a siya, wance ɗauko ilhadi ya kawo, duk a siya. Duk a Najeriya ake wannan abin. Kai in ka ce za ka tsaya gaskiya kuma ka shiga uku, kowa sai ya faɗa da kai. To amma ita gaskiya har yanzu Allah ya sa mata buwaya da izza. Diyan da aka yi abin sai ka ga ana faɗin gaskiyar, sai ga ita ƙarya tana ta dawur dawur, ta rasa watsan tsama, sai dai ga tana ta tsalle tsalle kame kame ita ƙaryar ba. To kaga wannan mu aka amsa, alhamdulillah, wallahi arziki ne jama'a Allah mana mu a Najeriya. Yana da wahala a duniya kakkaf kakkaf, ka ji abin da ke cewa kakkaf a duniya karkata kaf, da wahala ka samu ta ƙasa mai wani alkhairin duk duniya ba, ko Saudiya ba wani alkhairin. Abu ɗaya ta fi mu shine ba ta barin a yaɗa shirka, bid'a da sauransu, amma a bari malamai su faɗa, a faɗa a gidan rediyo, a faɗa a masallaci, a faɗa a taro, a tashar mota ma sai kai wa'azi. To wannan aikin sai Najeriya. Ina fatan fahimta. Kuma wallahi ni'ima ce Allah ya mana. Kuma bari ku ji, idan ba Allah ya tsare ba, an ɗauko somu somun cewa taron a hana haka ɗin tun baya ake, to wajen shekaru 30 ake ƙoƙarin ai wannan abin, Allah bai ba su nasara ba. Wani tsohon gwamna a nan, ba sai na kira sunan shi ba, a nan Kaduna, yi doka cewa regulatory wai na wa'azi, regulatory menene me suna, ya ma kasa faɗin abin da kyau. Wato doka ce ta regulation na wa'azi da masu wa'azi. Sannan wannan Shehu shema na faɗa kuma wannan a Katsina shi ma ya ɗauko wannan abin. Kun fahimta? Ai matsalar kai sharri kenan, watan sai an faɗa ko an tattake ko ba haka ba. Ya ɗauko wannan abin gadan-gadan cewa za a yi dokar wa'azi da masu wa'azi, za a yi maka interview da kaza da kaza da wa'annan abubuwa ɗin. Allah ya kada wannan da'awa. Nasiru El Rufa'i shi ma ya ɗauko wannan lokacin daga baya, shi ma Allah ya kashe wannan abin. To tun daga suna maimaita wannan lamarin, wataran za su ɗauko shi wani abin. Ba gwamnatin Niger ta ce ta dakatar da Muhammad ibn Muhammad daga yin karatuka da wa'azozi ba? To ai abin da ba sani ba, abin zai tsaya a nan akan shi ɗin, shin yana gaskiya ko bai da gaskiya? Kaga sun fara kira cewa a zo a yi wannan. Wai daga cikin laifin ma da ake kama shi, ba ina goyon bayan shi ba ne fa, ko ga ina fatan fahimta. Wai daga lokacin laifin da yake cewa wai yana so sai an yi gwamnatin musulunci. To yanzu faɗin wannan laifi ne? Tambaya, laifi ne wannan maganas? Ya su masu demokrasi suka ce sai an yi demokradiyya, ni da ke musulunci ba zan ce sai an yi musulunci ba. Ina fatan fahimci wannan abun. So wannan to kaga irin wannan somu somu ana taba shi, Nan haka suka kira cewa Bauchi shi ma a sa wata doka, su ma sun ɗauko abun bata ci ba. Abin da nake cewa malamai masu ƙoƙarin wani abin su zurfafa nazarinsu akan wani lamari ɗin. Za su je su ɗauko ruwan dafa kansu ne ba sani ba. Yanzu in kana ganin cewa in aka ce an yi dokar kai za ka tsira da naka ina ka za su tsira, gobe wani gwamnan zai zo da kai ba irin kai ke da su ba, kuma zai sa dokar ta bi kanka kai ma. Ina fatan fahimta. Ana nan za a zo a ce ma duk wata islamiyya sai da gwamnati ta ɗauki nauyinta, kuma gwamnati ko ta makaranta ba ta riƙewa ba, ko ta riƙe nata makarantun. Ku je firamaren su da sakandare suka gani sun yi riƙewa. To wasu ce har islamiyya ba su riƙe ba, shine suka ɗauko wani abin nan giggiwa ba, aka ce za a yi almajiri program ya yiwu. To wanda bai irin naƙe tsakaninka da Allah, mutumin da bai riƙe gidan shi ba ya ce zai riƙe gidanka, kai mahaukacin ina ne? Ina fata kuma ci wani abu. So matsalar malamai da ba su gane akan matsalar ba shine matsalar za ta iya kaiwa ne wannan alkhairin da muke ciki na addini da kula da addini da tsawatarwa da nusantarwa da wa'azantarwa, watan za mu je mu ƙiwa kanmu domin ba wa'annan. Kaga 'yan siyasan nan da masu mulkin nan da masu kuɗin nan da 'yan bokon nan ba ruwansu da wannan addinin fa, da yawansu ba ruwansu da wannan addinin. Yadda kake fahimta addini su ba haka suke fahimta ba fa. Wallahi za ku ba su dama su yi wasu dokokin da za su yi favorin ɗinsu ne kaɗai, su tabbatar da ra'ayoyin uwayen gidansu na turawa, su rusa wannan tsarin da wannan ni'ima da ake ciki, shikenan sai a halaka gaba ɗaya. Ka tashi ka je ƙasashen larabawa da ake cewa larabawa, ka je ka ga abun mamaki. Ka je Misira, ka je daula ta ƙarshe ta musulunci ita ce Ottoman Empire, that is Turkiya. Da Allah ka je ka gani, ka ga ina alamun musulunci. Ba kai saka duke, ba kai saka gina masallaci ba, ba kai saka kira sallah ba, kayan kama kake sa sai an ce dan me kake sa kayan musulunci. Mata dan kwali ma sai da haka na mace sa dan kwali a Ottoman Empire a Turkiya. Da haka malamai da suke ƙwarin su ringa sa gwamnatoci da 'yan siyasa a harkar addini a hir su fita wannan rikicin, su tsaya su yi tunanin abin da suke yi, wallahi ba alheri ba ne, ba alheri ba ne wannan laban. Su ban mu da harkar mu. Yanda in suna siyasa su ce sai su ta siyasa su can wajen, wani ya hau mun bari ya zagi wani, an jima kuma gan suna runguma juna, da ba da tafiya ɗaya ce ko ba haka ba. Su bar su can su ta su, mu kuma su ba mu da qala Allahu qala rasuluhu din. Wannan in yi kaza mu ce kai bid'a, shi kuma ce kai ma kai bid'a, duk su ƙyale mu. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To shine mun karanta ko? Mun gama hadisin ko? To malam ce babul war'i wa tarkil shubuhat. Wannan babun zai kantar da mu alwar'u. War'u shine tsantseni da taka tsantsan a cikin addini. Mun fahimta? Wa tarku shubahati, da barin kuma abin da yake yana da shubaha, yana da fuskoki na halas da haram, ko kuma an kasa gane wai a ina ma yake wannan abin. To abin da ya kamata musulmi sai bar wannan abin. War'u kuma ba dole ba ne, ina fatan fahimta. Wani abu ne kake ganin saboda kamar da wani Bahaushe ke cewa ana barin halas ko don kunya ko, to irin wannan war'u sai ka hakura ka bar wannan abin saboda kiyaye da saboda tsoron kada addinin ka ya tabu ko kuma mutuncin ka ya tabu. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa da hasabunahu hayyinan, kuna tsammanin shi abu ne mai sauƙi, wa huwa inda Allahi azim, alhalin a wajen Allah abin na da girma. Allah ya faɗi wannan ne a lokacin da yake mai da martani akan munafukai da suka wana na Aisha ƙazafi. Ina fatan fahimta. Iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tasabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna musanyan zancen a bakinku, ba ku da ilimi a kai, amma kuna tsammanin abu mai sauƙi, da amma abin a wajen Allah mai tsanani ne. Da haka abin da ba ka da ilimin yaƙini halas ko haram, to abin da ya kamata shine ka nisante shi, dan baka sani mai wa ya zama wannan abin azimun ne a wajen Allah. Wa qala ta'ala, Allah ce inna rabbaka Labil mirsad, ubangijinka yana madakata, duk abin da kai za a zo a yi maka hukunci a kansa. Wa anin Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ma qala, daga Nu'man dan Bashir Allah kara masa yadda ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, innal halala bayyin, lalle halas a bayyana take, wa innal harama bayyin, lalle haram a bayyana take, wa bainahuma mushtabihatun, tsakanin halas da haram akwai abubuwa masu kama da halas da haram, mushtabihat, ishtabaha, abin yi kama da wani kama da wannan, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa cikin mutane ba sa sanin matsayin waɗannan abubuwa din. Kenan akwai wanda sai sanin cewa wanne gida za a sa wannan abin ko? To ba da su ake ba. Sai ce fa manittaqa shubhat, ko musulmi duk wanda ya kiyaye abin da bai san ilbe da ilmi akan halaccinsa ko haramcinsa, to istabar alidinihi wa irdihi, wannan mutum ya kuɓuta ga addininsa, ya kuɓuta a mutuncinsa, ya kuɓuta addininsa, ba zai a ce shari'a ta hana ba, mutuncinsa ba zai zo a ce ya zubar da mutuncinsa ba. Wa man waqa fi shubhati, duk wanda ya auka cikin shubha kuwa, waqa fil haram, ya fada cikin haram. Karra'iyar a haulal hima, misali da za a gane shine kamar makiyayi da yake kiwo gefen hima, gandun daji. Alhima wurin da aka killace na aka killace da abin nan, kamar ko ciyawa ko abin nan aka yi aka yi danni, yawa kamar wurin da aka yi masa danni, ko ba haka ba? To makiyayi sai zo na kiwo yana cin ciyawa a gefen ina danni, yana yawo a wajen, shine karra'ira, kamar makiyayi ne kiwo gefen wannan danni din da aka yi. Yushiku an yarta fihi, babu shakka ya kusa ya kiwo a cikin ina, cikin dannin, domin ba zai auke ba, zai tsinto ta saniya ta daɗe a cikin ciya, ta daɗe tana cin masarar mutane. Ina fata an fahimci wannan abun. To hakan yi mutum na ganin shubohi yana faɗa masu, to ba zai aune ba, kawai zai ji shi da aina tsumu tsumu a cikin haramun. Sai yake cewa ala, ku saurara, inna likulli malikin hima, duk wani sarki yana da iyakarsa. Ala wa inna himallahi maharimuhu, iyakar Allah shine abubuwan da ya haramta, bai halarta mutum ji inda suke ba. Ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudgha, a cikin jiki akwai kuma wata tsoka, idza salahat salahal jasadu kulluhu, idan wannan tsoka ta gyaru to kuma jiki ya gaba ɗaya gyaru. Wa idza fasadat, idan ta ɓaci, fasadal jasadu kullu, jikin ya ɓaci gaba ɗayansa. Ala wa hiyal qalbu, ku saura shine zuciya, ma'ana ita ce zuciya. Muttafaqun alai. Ma'ana zuciya idan ta gyaru jiki ya gyaru, idan ta ɓaci, da kaga mutum yana shegantaka yana shedana, to daga zuci ne dama abin ya taso. Da kaga mutum yana wasu ayyuka, daga zuci ne. A nan za ku gane kuskuren da yawa da kin musulmi suke faɗa yanzu, waɗanda ba sa son gaskiya. In ka ce wane ka daina yin kaza, wance ki daina yin kaza, wannan abin bai dace da shari'a ba, kaza da kaza, zai ja maki zagi a cikin gari, zai ja maki zubar da mutunci, ko zai ja maka kaza kaza, ko zai ja maka fushin Allah. Sai mutum ya ke ce maka ai Allah dai ya san zuciyata. Ko ba sa faɗin haka? Wani ma sai ce ai attaqawa hahuna, wai zai ja maka hadisin ma ba, ko baka attaqawa hahuna. To inda sun fanci hadisin manzon Allah da kyau, inna fil jasadi mudgha, a jiki akwai mene? Tsoka. Idza salahat salahal jasadu kullu, idan ta gyaru jiki za gan shi da baki da ido da hannaye da kafafuwa da ga sun gyaru. Ba za kafar ta ji inda bai halasta ba, hannun ba zai abin da bai kamata ba, idan ba zai je inda bai kamata, bakin ba zai faɗa abin da bai kamata ba. Amma idan ta fa za fasadat, to shine da kaga jiki baki na yin abin da bai kamata ba, ido, kafa, sauran ana abubuwa da bai kamata ba, to can internal cikin zuciya ne ta fara lalacewa tukuna. Da haka kan wani yaudaru da wannan magana, kanka da cewa wai attaqwa huna, wai kace wai kai ai Allah ya san zuciyarka. A'a, zuciya tana da alaka da aiki na fili karara. Allah samu dace. Sai malai ke cewa wannan hadisi muttafaqun alaihi wa rawayahu min turuqin bi alfadhin mutaqariba, duka suroto shi da lafuza masu kama da juna. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ƙara masa yadda, Qala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wajada tamratan, ya ce manzon Allah ya tsinci wani dabino fi dariqi akan hanya. Fa qala, sai ce laula anni akhafu an takuna min sadaqa, ba dan ina tsoron kada wannan dabino ya zama na zakka ba ne ya faɗi, la'akaltu, da na tsinta na ɗauka na ci, amma yanzu ba zan ci ba saboda mene? Ta yi ɗauki ta yi ba na zakka ba ne, wani ne ya so ya faɗi, ya halasta ka tsinta ka ci dan irin wannan. Ta yi kuma na zakka ne, an ɗebo zakka, me yasa ba zai ci ba? Saboda Allah ya haramta masa mene? Cin zakka. Da haka to ba zai ci ba. Don haka kamancece na ce wanda zai wannan zai wannan, shi yasa sai manzo Allah haƙura da mene? Wannan fassara hadisin da ya gabata kenan. Fa man taqa shubahati istabara'a. Yanzu da manzo Allah ya ɗauka sai da ya gama tauna sai aka ce a'a, ai dabinan zakka yanzu aka wuce da shi nan wajen. Da ya zai kenan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Za mu ja burki a nan insha Allah, sai Allah kai mako na gaba. Abin da yake daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma da gangancin da mai da Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.